Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwa aljannar duniya kashi na 5. Hankalin Ladi ya tashi ainun, sai dai ta san bakin alƙalami ya riga ya bushe, mahaifinta kaifi ɗaya ne. Suna mota amma sai tunane-tunane take yi, irin rayuwar da mahaifiyarta ta yi kenan ba tare da danginta ba, domin ita ma a lokacin da ta kawo mahaifin Ladi iyayenta sam sun nuna ƙin amincewarsu saboda Bafulatani ɗan uwanta aka yi ma alƙawari tun tana jaririya. Kafewa mahaifiyar Ladi ta yi, mahaifinta ya ɗau fushi da ita sosai, ya ɗaura mata auren da Saifullahi, kuma ya ce ba shi ba ita, kar ta sake zuwa inda suke. Ladi, lafiya? Ni sai na ga kamar baki murna da cikar burinmu ba, ko kin fi son zama da ahalinki fiye da son zama da ni? Ajiyar zuciya ta sauke. Bala, ba haka ba ne, kamar hukuncin da baba ya yanke ya yi mana tsauri, ko ni tsoron halinku na maza nike. Bala, kar ka zo ka juya mun baya. Hannun shi ya ɗaura a bakinta yana kallon cikin idanunta da mayyar soyayyar shi duk ya kashe Ladi jiki. Ladi, raina zai iya zama fansa akan son da nake miki. Ni ki ɗauke ni tamkar ba namiji ba. In dai har maza maciya amana ne. Ladi, ina son ki. Ladi, ina ƙaunar ki. Ke ce farin ciki na. Murmushi ta yi tana ƙara jin ƙaunar Bala, tana fama mikin da mahaifinta ya ji ma zuciyarta. A haka har suka iso garin Katsina, motarsu a daidai ƙofar gida ta tsaya. Bala ya buɗe mata motar, ta fito ta karɓi jakar hannunsa. Mu je in kai ki ɗakin mahaifiyata ki zauna, sai na dawo a sauke kayan naki. Da sallama suka shiga, daidai fitowar Rabi daga banɗaki kenan, ta fito daga wankan jego, kwananta 4 da haihuwa kenan. Bala, kai ne da yamma sakaliya haka? Ka ji ma kiran sallar magariba ake. Bala, na ganka da mace. Rabi, me kike yi a tsakar gida da magariba haka? So kike sanyi ya shige ki ko? Ga jaririn kin bar shi a ɗaki shi kaɗai. Banda shiriri ta irin taku ta yaran zamani, yaushe zaki bar jariri shi kaɗai a ɗaki? Ina ce ke in na ce ke magana daga cikin ɗakinta. Inna ce ke magana daga cikin ɗakinta. Leƙowar da za ta yi ta ga Bala a tsaye da jakar mata a hannu, ga macen a gefen daman shi. Bala, kai ne da baƙuwa kuma ka bar ta tsaye a waje? Baiwar Allah, mu shiga daga ciki ko? Inna ta ja Ladi suka shiga ciki, shi kuma Bala ya ruga waje. Samarin unguwa ne suka taya shi aka shiga da kayan Ladi ciki tsaf. A daren direban ya kama hanyar shi ya koma. Shiru shiru Bala bai dawo ba har Ladi ta yi sallah ta ci abinci, suna zaune suna ɗan taɓa hira da Inna. Ya sallama ya shigo. Inna kuma, Inna, kuna da ɗan taɓa hira ne ke da surukar taki? Nan Bala ya zayyane ma Inna komai tsaf. Inna ta yi maraba da Ladi don ita a bayan Ladi Bala take. Don ita a bayan Bala take son duk abin da yake so. Washe gari aka sanar da Rabi, ai kuwa an yi ɗauki ba daɗi da Rabi, don har yaji ta yi, sai da ta yi kusan kwana 2, sai da ta yi kusan wata 2 sannan Bala ta je biko. A nan fa Rabi kullum cikin takalar Ladi faɗa take da habaice habaice a tsakar gida, tana kiranta da tsintacciyar mage wacce ba ta da dangi kuma ake neman kai da ita. Tunda aka aura ma Bala ita kuma suka kawo ta suka tawo, ba macen da ta biyo ta don ta rako ta kamar yadda al'ada ta tanadar da hakan. Ladi dai bata tanka mata ba, haka rayuwa ta yi ta garawa har Allah ya kawo su garin Zaria cikin unguwar Kongo. A nan Ladi ta soma fuskantar matsananciyar rayuwa bayan ta haifi Alawiya, domin Bala ta ya tsani ya fara ya tara mata, ya kira haihuwarsu da nauyi da kuma asara, domin wahalarsu tana tsayawa ne a iya gidan aure, daga bautar miji sai rainon yara. Shi kuma namiji ai shine jagora, ko iyayen shi ƙarfinsu ya ƙare shi zai tallafe su. A bahagon tunanin shi kenan. Sun shiga tasku sosai ga Alawiya dai lauye. A hakan ne har ta yi wani matsanancin ciwon da ya sanadiyar rasa ƙafafunta. Haka Ladi ta dinga haifar 'ya'ya mata, kuma ita ke da ɗawainiya da al'amuran karatunsu da ma suturarsu. Sana'arta ita ce toya fanke da kuma koko da ƙosai da safe. Yaranta mata takwas: Alawiya, Baraka, Binta, Rumaisa, Aisha, Nazifa, sai jaririyar da ta haifa yanzu. Rabi kuma yaranta dukka maza ne su biyar: Saminu, Tasi'u, Mubarak, Aminu, Ismail. Hakan shi yasa ta zama 'yar gaban goshin Bala Caca. Wannan shine ɗan tarihin Bala Caca da ahalinsa. Dawowa asalin labari. Kuka Ladi ta sake rushewa da shi, tana ta kallon jaririyarta da baƙuwar.
Jaririyarta baƙuwar duniya, cike da tausayawa rayuwarsu ita da 'yan uwanta. Baraka ce ta yi sallama cikin gidan Malam na Bage, maƙotansu wanda suka haɗa katanga. Duk wani dumasariya da ake yi a gidan su Baraka tamkar a cikin gidan maƙotan nasu ake. Matar shi ta tarar a tsakar gidan suna ta aikace aikace, shi kuma da yaran shi suna gefe yana musu karatun Ƙur'ani. Gaishe da matan gidan ta yi, "Hajiya, wajen malam na zo, gashi can." Baraka, yaya jikin maman taku, ta sauka kuwa? Hawaye ta shirye ta ce, ta sauka lafiya. Wajen malam ta isa ta tsugunna a gaban shi ta fashe da kuka tana miƙa mai gawar jaririn da ke ƙunshi a zani. Karɓar gawar yayi, "Malam, abbanmu ya ce ba zai birne shi ba, wai dan me yasa shi namijin zai mutu ya bar ita macen? Sannan malam, Abba ya saki mamanmu. Malam, kai mana rai dan Allah ya dawo mana da mamanmu." Asha asha, Malam Bala ya yi ganganci sosai. Yanzu ina ita maman taku? Tana asibiti ita kaɗai, ya hana in kwana da ita. Ta bawa zo da hanzari ta bawa ta ƙarasu. Ki je babban asibiti ki zauna da Ladi har zuwa a sallame ta, ke kuma Baraka ki tafi gida. Zugui-zugui Baraka ta miƙe ta tafi gida. Ja'ira, shine sai yanzu kika dawo? Maza ki je ki kintsa ki shafa turare, za a zo wajen ki zance. Kamar almara ta ji zancen nashi. To kawai ta ce mai ta wuce ɗaki. Su Rumaisa da Nasifa sun ka taso da sauri suka riƙe ta. Alawiya tana zaune a bakin gado ta zuba mata Baraka idanu, sai zazzara idanu take kamar mara gaskiya. Ya na ga idanunki sun kumbura, alamun kin yi kuka, jikin mama ne ko? Zama ta, eh, jikin nata ba daɗi, tiyata aka yi mata. Mama ta samu yan biyu, mace da namiji, amma Allah ya karɓi rayuwar namijin. Yanzu haka ma yana gidan malam, za a mai sutura zuwa makwancinsa. Sai dai na so na kwana da mama, Abba ya hana ni. Allah sarki, Allah ya ji kanshi. Amma me yasa a gidan malam za a yi mai sutura ga gidan mahaifin shi? Kuma mai yasa Abba ya hana a kwana da mama alhalin tiyata aka yi mata? Yaya Alawiya, kin fi ni sanin halin Abba, fishi yake yi da ɗan jaririn ya rasu, kuma wai ni zan yi baƙo. Ke Baraka, Baraka ke? Na'am Abba, gani nan. Da sauri ta fita. Da sauri ta shiga wanka, tana fitowa ta sake saka kaya ta fito. A ɗakin Baba Rabi ta tada shi da turare ɗan feshi a hannun shi, sun baje kayan akwatin Saminu suna gani. Ja'ira, ga turare ki fesa Rabi dukka a jikinki. Ya miƙa mata ta dinga fesawa, wani turaren mai sanyin ƙamshi sosai. To ki ji me zan ce miki, ba zan yi asarar kuɗi na ba, wannan turaren da bashi kika ci, ₦5,000 na siyo shi. Ki ji ni, wannan mutumin da zai zo wajenki shine mijin aurenki. Nan da sati 2 za a haɗa da na Saminu duk a gama. Don haka kar ki kuskura ki ce za ki yi ƙauyanci. Mota za ki shiga, a nan za ku yi zancen. Baraka, Baraka, sau nawa na kira sunanki? Sau uku Abba. Ki bi duk abin da na ce da ke, in ma baki bi ba zan ji a wajen shi, kuma ko nawa ya baki ki kawo min nan, ina jiran ki. Ki je ɗaki zan kira ki. Baraka ta tafi ɗaki, ta kasa cin abinci, ta kasa cewa komai ko ta kasa cewa kowa komai har aka yi isha'i. Sai kusan 9 saura Bala Caca ya bankaɗa labulen ɗakin. Suna zaune suna ba wa Alawiya hadda. 'Yan sarkin son karatu, ai da ma miji kika fitar da ya fi miki. Ke gurguwa da ke sai fi'ili, abin da masu ƙafa suke yi ke ma shi zaki. Ke taho mu tafi. Gaban Baraka na dukawa ta tafi ta bi bayan shi har zuwa kwanar gida. Kwar gida. Wata rungumemiyar mota ta gani baka mai bakin gilashi ƙirar jib. Bala ta ya buɗe mata gidan gaba ta shiga, ya kashe ma abokin cin mushen shi ido. Wani sanyin daɗi ne da wani ƙamshi mai daɗi ya cika Baraka. Shi kuma gogon na zaune ya sha babbar riga sai ƙamshi yake busarwa. Fari kyakkyawa da shi, ga furfurar shi da ta zama tamkar ado a fuskar shi. Ya sha kwalliya sosai. Baraka ta shagala kallon wanda aka ce shine mijinta. Ji ta yi motar ta soma tafiya. Wayyo Allah, ka rufa min asiri, ina zaka kai ni? Ɗan yatsan shi yasa akan labban shi ya ce, yi min shiru cikin yi shiru, cikin sigar gogewa irin ta gogaggun maza 'yan duniya. Tsantar kanta ta da yin shiru. Motar nan tana ta shata ta gudu ba ƙaƙƙautawa. Katsina, unguwar Masanawa. Fatima ta wayi gari da wani matsanancin ciwon kai, domin jiya kwana ta yi tunane-tunane. Tsoron cuta ne kawai yake sa ta ji kamar ta fasa zuwa wajen bokan da Mairo za ta kai ta, domin shi ladan aikin shi shine ya kwanta da mace, ita kuma tana tsoron abin da ke kaje ka dawo. Gidan su Fatima, mahaifinta yana zaune ya gasa tagumi. Suwaiba ta durƙusa a gaban shi. Malam, ina kwana? Sunan da kowa ke kiran shi da shi kenan, kasancewar shi tsohon malamin makarantar gwamnati ne. Suwaiba, lafiya? An kammala jarabawa ko? Eh malam, an kammala, saura zango ɗaya.
A gama baki ɗaya. Suwaiba, a doka da ka'idar gidana na san ba zai baki damar kula samari a waje ba ko? Kai Suwaiba ta sauke ƙasa daidai shigowar mahaifiyarta. Rannan nata ba daɗi don yadda rana ta gabata haka dare ma ya gabata a wajensu. Ba su suka rintsa ba. Ba su rintsa ba. Eh malam, ban taɓa kula kowa ba. Ya yi kyau, kina kammala sakandare zan yi miki aure. Na yi miki miji. Ina fatan za ki min biyayya ko? Eh malam, na gode, je ki, Allah ya miki albarka. Sumsum ta fice. Malam fa, malam, amma fa tunaninka ya yi kyau, domin jiya a cikin takaici da baƙin cikin rasa Ilyas a matsayin siriki nake, kuma haɗa Suwaiba aure da Ilyas shi zai haramta wa Fatima shi. Yarinyar nan ta ja mana abun faɗe sosai, dan ma iyayen yaron mutanen arziki ne. Nan suke ta tattaunawa. Ilyas ya wayi gari a hotel, idanun shi jawur, ga ciwo da ya kwantar da shi. A daddafe ya fita daga hotel ɗin, ya fita sai asibiti cikin gaggawa. Yana yin yanayin da likitoci suka ga jikin nashi aka ba shi gado. Lambar Hajiyar shi ya bayar da aka kira mishi ita. Hajiya tana zaune tana jiran fitowar jikokin nata. Ga Jafar Agaji na zaune a falo suna jiran fitowar su. Wayar ta soma ruri. Assalamu alaikum, wa ke magana? Wa alaikis salam, sunana Dr. Khadija daga Khadija Specialist Hospital. Wani mara lafiya ne ya bani lambar ki in kira, yana kwance a asibiti yanzu haka bai san wanda ke kan shi ba. Hajiya duk ta ruɗe, jikokinta ne suka fito da akwatunan su zuwa cikin a daidaita sahu da su Jafar Agaji suka zo a ciki. To to to, ina nan zuwa yanzu. Wayar ta kashe suka rankaya zuwa waje har da Fatima daidai da isowar kawu. Gefe Hajiya ta ja kawu ta sanar da shi labarin rashin lafiyar Ilyas, sannan ta shawarce shi kan ya bi su Jafar Agaji ga inda suke da zama. Wani keken suka tare, kawu da su Aminatu suka shiga, Jafar Agaji da matar shi suka shiga nasu. Fatima tana ta ɗaga ma yaranta hannu tana kuka kamar ranta zai fita har suka ɓace. Hajiya ta dube ta cikin harara ta ce, hankalinki ya kwanta, kin tarwatsa min ahali. Jikokina da na saba da su ashe yaudara ce, yaron nawa tilo gashi can a asibiti ba lafiya. Wallahi kin cutar da mu. Kuka Hajiya ta fashe da shi sosai. Fatima kuwa duniyar ta juyawa ma take yi da ita, sai rizgar kuka take ta yi. Juyawa ta yi ta koma cikin gida ta tattaro kayanta ta kulle gidan ta tafi gida. Iyayenta ta tarar a falo, a gabansu ta gurfana tana kuka tamkar ranta zai fice. Umminsu ta tashi tana huci, ba za ki fice min da gani, ai na yi imani abun kunyar da kika aikata ba zai bar ki ki zaman iddar nan a gidan Ilyas ba, don haka ki fita a gidan nan, na faɗa miki kenan. Miƙewa ta yi tana kuka sosai ta juya ta fita. Mahaifinta ya miƙe ya kira sunanta, cak ta dakata ta tsaya. Dawo ki shiga ciki tunda hakan kika zaɓa, amma sai kin zaɓi zaman gidan kurkuku da inda zan kai ki. Ki shiga gida ki yi wanka ki fito ki same ni yanzu mu tafi. Har abada gidana ya fi ƙarfin mazinaciya kamar ki. Jikinta yana karkarwa ta shiga ciki wanda wanka ta yi kamar yadda ya bata umarni. Kayan jikinta ta mayar. Suwaiba sai tambayar yayar da take ko lafiya, amma ina ta kasa samun bakin cewa komai. Ba ni wayarki da takardun karatunki da ATM ɗinki. Jikinta na rawa ta yi abin da ya ce da ita. Hajiya, ki shirya yanzu za mu je ƙauye mu kai Fatima wajen malama, ina ga inda zai fi dacewa da ita kenan. Suwaiba kuma ta tafi gidan gwaggwanta ta jira mu. Dariya Ummi ta gintse ta kada kanta. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kammala suka shiga motar abbansu suka kama hanya. Suwaiba kuma ta nufi gidan gwaggwanta mahaifiyar ummansu. Wani zazzaɓi mai mugun zafi ya lulluɓe Fatima har numfashinta ya bar jikinta ba su sani ba. Ana ta shata ta gudu bisa hanya. Hajiya kuma ta nufi asibiti. Dr. Khadija ta shigar da Hajiya ɗakin da Ilyas yake kwance rai a hannun Allah. Sannan ta tafi da ita ofis ɗinta. Hajiya, mai yake damun wannan bawan Allah haka? Har kwakwalwar shi take ƙoƙarin birkicewa. Hawaye Hajiya ta share ta fuskanci Dr. Khadija. Dakta, ki yi haƙuri. Matsalar da ta sa shi cikin wannan halin matsala ce ta cikin gida. Ke dai ki mun bayanin abin da ke damun shi. Ni ce mahaifiyar shi, shi kaɗai gare ni. Iska Dr. Khadija ta busar ta ce, muna kan binciken tukunna, muna fatan ya tsaya a ciwon damuwa. Amma zuwa gobe likitan mahaukata zai duba kwakwalwar shi. Duk abin da ya dace za mu yi mishi. Hajiya, amma ki yi haƙuri. Kuka Hajiya ta ci gaba da yi ta gode wa Allah, kanta har ciwo yake. Waya ta ɗaga da kiran Jummala ta ce ta kawo ta taho yanzu yanzu, yayan su ba lafiya. Hajiya tana zaune a bakin gadon da Ilyas yake kwance. Ta zuba tagumi tana tunanin rayuwa. Ilyas ya farka da ya shiga kyakyata dariya yana doka kanshi. Hajiya duk ta ruɗe ta dibibice, a guje ta fita kiran Dakta Khadija.
Shi ma ya biyo ta da gudu yana cewa, "Ɓarauniya, ɓarauniya, ku taro ta." Malaman kiwon lafiya suka rufu kanshi, aka mai da shi gado, aka gado da tsiya. Allurar bacci aka sankama mishi, take aka mai da shi ɓangaren mahaukata don likitocin ƙwaƙwalwa su duba lafiyar kwakwalwar shi. Fasalta irin halin da Hajiya take ciki ɓata lokaci ne, ambaton Allah kawai take yi ba ƙaƙƙautawa.